Ke kaɗai kin zama mana matsala. Menene riba ki kina ya mace ki zama na 'yar ƙwaya? Kina tara mata, kina saida musu abun da aka hana sayarwa. Kun mayar da kanku dabbobi, kun wulaƙanta kanku, kun manta ni'imar da Allah ya muku. Allah ya yi ku a 'ya'ya mata, amma a rashin tunaninku da jahilci.
Ya isa haka.
Ke!
Ka san wace ce Zubaida? Ka san daga gidan da Zubaida ta fito? Amma saboda halin rayuwa irin naku ya sa na dawo haka.
Kamar yaya saboda mu?
Kai ba namiji ba ne? Ko ka cire kanka daga sawun layin maza? A da Zubaida mutuniyar kirki ce a lokacin da ina budurwa. Kaf unguwarmu idan ka haɗa mu gabaki ɗaya wajen mutunci da hankali, idan ban zo ta ɗaya ba zan zo ta biyu. Amma saboda halin maza, halin mutane maza irin maza marasa tunani, yau gashi yadda Zubaida ta dawo. Ni ce dilar ƙwaya, ni ce kawaliya, ni ce abubuwa marasa kyau duk a cikin halin, duk saboda namiji.
Ke haƙuri, ki daina kuka, ki faɗa min mai namiji ya miki, ki har ya jefa ki wannan hali.
Hello Jamsi. Ya haƙuri zan kira ki wallahi ina wani abu ne yau. Eh zan kira ki. Na gode. Data na ma ya ƙare.
Sanda zuwa.
Yawwa.
Dama jira nake ka dawo.
Kina jira na lafiya me zan miki?
Haba Badaru. Haba Badaru. Ni fa matarka ce ta sunna. Sai ka ce wadda aka yi wa auren dole? Ni ce fa matarka fa. Menene aibu idan har na ce ina jiran ka ka dawo?
To jiran me zaki min? Me wanda lalle sai ina nan kafin ki? Kuma ni wannan auren da shi da na dole duk ba ɗaya ba ne ba. Da na san haka auren ma yake ni zan fara tunanin in yi wani aure yanzu. A ce ka yi aure ba ka da wani daman da za ka ɗan yi walwala.
Yanzu duk ka manta da irin soyayyar da muka yi. Ni ce fa Ruki taka. Ka manta duk abubuwan da kake faɗa kake cewa ba za ka iya rayuwa in babu ni ba. Idan ba aura maka ni ba za ka iya mutuwa. Duk ka manta da wannan abubuwan.
Da kenan lokacin da lissafi na yake da ƙaranci. Yanzu kuma da Allah ya sa kwakwalwata ta gane na gane waye ni ko da ke ko ba ke zan iya kai ni in ma ba ke din zan fi walwala wallahi. In kin ga dai da takura gara ki bayani tun da wuri.
Ba damu. Annabi yayi gaskiya. Badaru.
Dama mai gaskiya ne. Ci gida duk da ta baki tsaya kin shara ba ma.
Wai me ke damun ki ne haka? Kin zo kin sa ni a gaba kuma da alamun da akwai damuwa a fuskanki.
Umma wai dama haka aure yake ga baki ɗayanta? Wallahi Umma ashe duk soyayya da muka yi da Badaru ba gaskiya ba ce, duk ƙarya ce.
Ki daina faɗa haka yarinya ta.
Umma a da can kafin in san menene aure, idan na ga mata suna yin maganganu akan aure sai in ga kamar mace bata san abin da take yi ba ne. Amma sai gashi ya faru da ni, ba wai labari aka bani ba, akan ido na wayannan abubuwan yake faruwa. Wallahi Umma gashi yanzu ni karan kaina ba abin da na tsana irin shi.
Ki haƙuri zan samu baban naku in gaya mishi. Sai a sa abin da za a yi a kai.
Umma Badar baya sona. Gabaki ɗaya babu ruwan shi da abubuwana. Baya shiga sabgogina, baya kula ni, bai damu da harkokina a gidan nan ba, kawai harkokin shi yake ba tare da ma ya san ina rayuwa a gidan ba. Dan Allah, dan Annabi Umma ki rufa min asiri ki taimake ni a raba wannan auren.
Ai shi aure ba a kashe shi da gaggawa. Sai an yi an yi an yi an ga abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. To shine za a sa abin da za a yi a kai. Ki haƙuri.
Umma, Umma Badar ba shi da mutunci. Ba shi da mutunci Badar Umma. Dam shi kenan. Haka mai da miki ne aka rairaye shi kenan.
Allah ma ba zai sa haka ba. Ki haƙuri kin ji?
Ba damuwa.
Na bar wa Allah komai.
Malam Badaru, na zo ne domin sasanta tsakanin kai da matarka. Domin ta ce fahimci irin zaman da kuke ba tsakanin kai da ita. Kuma ka ƙi ka gaya mata laifin da ta maka. Shi yasa na ce bari in zo in ji me ke faruwa.
To Alhaji, ni dai magana ta gaskiya, idan ma akwai wani abin da na yi mata ni ban sani ba. Kuma duk yanda ya kamata dai in rinƙa mata, duk kullum na dawo zan tambaye ta idan akwai wani matsala ko akwai wani abin da bata gani ba daidai ba, ta gaya min dan a gyara. Amma amsan ma da zan samu daga gurin ta wadda bai ma kamata ka ji ba. Kuma kamar yadda ka faɗa, ni dai akwai abubuwan da take min wanda bai kamata ma in bari wani ya ji ba ma balle kai. Amma duk nake daddannewa saboda na san shi zaman tare dama yau da gobe dole sai ana haƙuri. Kuma ko ba komai ita mace ce, shi yasa waɗansu abubuwan ko ta min sai in danne. Amma wallahi ni ban, in dai ba wani abu ne a zuciyarta ba kuma ni ban sani ba.
Zubaida, kin ji abin da mijinki ya ce, saboda haka gaya min gaskiyan abin da ke faruwa.
Kai fa da kanka fa ka ce ka gaji da zama da ni a gidan nan, ka tsane ni. Ko fa abinci baka ci a gidan nan.
Ni din ne muke haka da ke?
Badar, ka faɗi gaskiya, ka ji tsoron Allah.
Ka ji ko Alhaji, ka ji abin da take faɗa.
Haba Zubaida, mijina ke gaya wa haka? Bai kamata ba. Ya kamata a ce duk abin da ya miki, ki zama mai saukar da kanki gare shi. Duk abin da ya kamata a ce kina mai biyayya, domin haƙƙi ne a kanki a ce duk a ce kina mijinki biyayya. Kin gane? Malam Badaru, da kai da Zubaida ya kamata ku ringa haƙuri da juna, domin zaman aure zaman haƙuri ne. Inda ba a haƙuri da juna, da babu wanda zai zaman aure. Kun gane?
Shikenan.
Alhaji, ni dai ta waje na babu wani damuwa. Kuma kamar yadda na gaya ma, nakan tambaye ta in akwai wani matsala ta gaya ma. Yanzu ca ne zan biya mana baka mu tafi Bagadu mu je mu yi aikin hajji bana, ca ta yi ba ta so, ban san me dalili ba. Ke lafiya ba ki cira yanzu baki bacci ba?
Lafiya ce ta kawo haka. Sai ka ce wata akuya ka ajiye zaka fita ka je ka dawo ba ruwanka da ni, kawai ka zo ka ce ban yi baccin ba, ina ruwanka.
To me ya kawo magana haka kuma daga na tambaye ki baki bacci ba?
Kai Badaru. Kai Badaru. Badaru, na gano baka da mutunci, baka ma san inda mutunci yake ba, baka da mutunci. Ka fita a cikin sabgogina.
Ke Rakiya, sunan nan fa dama ni na gyara shi Ruki. Ya daga magana kuma daga na tambaye ki me yasa baki bacci ba za ki zo ki rinka min ihu irin wannan. Daga kawai na tambaye ki ba to ki ta ma karki baccin mana, me asara ta a ciki?
Kai ni fa in faɗa maka yanzu ma ni na gaji da wannan auren, ya ishe ni wallahi. Gwara ma ni ka sawwaƙe min in tafi.
In sawwaƙa miki kamar ya?
Ka sawwaƙe min.
Ban ki faɗa yadda zan gane, ban gane in sawwaƙa miki ba.
Ka sake ni.
Alhamdulillah, shikenan. Dama haka nake so wallahi ni ma. Sakin guda nawa yake so?
Duka.
Duka uku? To in ma dai hudun kike so ko ukun duka ni dai zan ƙara miki har wanda zaki tafi da shi extra.
Eh.
Magana saki ni da kika ganni nan idan yanzu ma ya kamata ki tafi. Na sake ki saki ɗaya, biyu, uku. Na hudun shine extra da zama yake. Kuma ki sani cewa lokacin da za a kawo ki gidan nan ba a kawo min gado da katifa ba. Daga ke sai tsohuwan nan da ta sawo ki a gaba ku shigo. To saboda haka yanzu nan za ki tashi ki fita salin alin, komai ba za ki fita da shi a gidan nan ba. Eh, ki tashi ki fita, na sake ki. Kuma idan kin je ma waɗanda kika je da su kayan in dai nawa ne kika je da su can, to a turo min da su, a maido min da su. Ni da kika ce in sake ki wallahi dama abin da nake so kenan. Kin ga yanzu ni da aure kuma shi kenan.
Lallai Badaru. Za ka zo ne.
Jamsi baby.
Wallahi za ka zo ne.
Ina ciwon mutunci wallahi sai gama wannan gidan. Tun da har ke kaso auren ki. Haba kai ki fara aure? Eh? Da kike ba ma gida wai. Ki ba min gida ga miki. Ni ki har ke mijinki ba ki haƙuri, ki za haƙuri zaman gidan mijinki.
Baba ka fahimce.
Amma sai ke kaso auren ki.
Dan Allah baba ka fahimce ni, ka saurare ni ka ji me zan faɗa maka dan Allah.
Ki fita ba min gida ce ko?
Dan Allah baba ka.
Kada yake ba ki mutunci ba. Aikin banza aikin wofi. Eh, ni ma ni ya mai da ƙaramin mutum. Har ke ki ne muke baki haƙuri, ki haƙuri zaman gidan zaman aure gidan mijinki.
Tun daga lokacin da mahaifina ya kore ni a gidansa, ban ƙara sa ido na ba. Ya hana ni shiga gidansa. Ban ƙara sa ido na ba, ko kuma in koma gidan da yake takama da shi. Ba na tunani a nan gidan duniya zan ƙara yarda da wani ɗa namiji.
Idan kika sa haka a ranki, kin yi kuskure. Zan roƙi wata alfarma a wurinki ko za ki min ita.
Kana tunanin za ka so ni ne fiye da mahaifina? Ko kuma za ka kula da ni ne fiye da mahaifina? Babu wata soyayya da ta fi ta mahaifa. Kuma ba zan taɓa yarda za ka iya min abin da mahaifana ba su min ba.
Kada ki yi wa mahaifinki mummunan zato, domin ba ya miki haka domin baya son ki ba. Shi yana ganin zamanki a gidan mijinki shine mutuncinki, shine mutuncinsa. Amma kuskurensa bai bibiyi al'amuranki ba, musamman.